Idan muka koma Najeriya kuwa, tsaye yake a jikin windon ɗakin shi yayin da iskar damina mai sanyi ke kaɗawa yana ratsa tun daga tafin ƙafar shi har ƙwaƙwalwar kansa. Korayen ciyayin da ke lambu ya tsira wa idanu yana kallon yadda iska ke kaɗa su gwanin ban sha'awa. Yayin da tsuntsaye ke shawagi a wajen, kana hannunsa rungume a ƙirji, fuskarsa ta yi fayau, manyan idanunsa sun sake girma sannan sun zama bulu. Jin an dafa kafaɗarsa ya sanya shi juyawa a natse ba tare da ya furta komai ba. Sa'awwal kuwa kai ya girgiza tare da faɗin, "Haba mutumina, me yake damunka?" Cikin yanayinsa kamar koyaushe ya girgiza kai tare da motsa leɓɓan shi, kana ya zauna gefen gado ya furta, "Ba komai." Zama gefensa Sa'awwal yayi tare da dafa kafaɗar shi kana ya ce, "Eh zaman ban yarda ba, tabbas akwai abin da yake damunka. Na yi ta kiranka a waya a kan maganar kayan da za a tura Malaysia amma baka ɗauka ba, sun faɗa mun suna ta kira baka ɗauka ba." Baki ya taɓe tare da nuna kanshi da yatsa ya ce, "Ni na faɗa maka akwai abin da ke damuna? Sannan kuma maganar kaya, ɗazu muka gama magana da su, sun tura min na miliyan 15." Sa'awwal kuwa idanu ya tsira mashi yana hango tsantsar damuwa a cikin idanunsa. Ya fi kowa sanin halayyarsa Abdallah, tun suna yara suka taso tare, baya iya sanar da kowa damuwarsa sai dai ka kalla a yanayin shi. Cikin nutsuwarsa komai koyaushe ya miƙe tare da nufar toilet, ba wai don zai gabatar da wani uzuri ba, sai don sanin bin ƙwaƙƙwafi da saurin ganewa. Ya tabbatar a cikin daƙiƙa ɗaya zai gane abin da ke damun shi. Numfashi Sa'awwal ya fesar tare da janye idanunsa lokacin da ya ida shiga toilet ɗin. Ya san damuwarsa baya rasa nasaba da maganar auren shi da Ammi ta sanar mashi. Shi kansa bai yi farin ciki da maganar ba, sai dai bayan da suka iya, sai dai addu'a, amma yana hango tarin ƙalubale mai yawa. Cikin minti 15 ya fito ƙugunsa daure da towel ba tare da ya kalli Sa'awwal ba, ya buɗe sif tare da ciro wani ɗanyen boil kalar sararin samaniya sky blue ya sanya a jikinsa wanda ya masifar yi masa kyau. Ba tare da ya sanya hula ba ya feshe jikinsa da turarurrukansa masu daɗin ƙamshi. Links ya ɗauka kafin ya maƙala wayarsa ta wurin ganin sunan da ke yawo a sikirin ɗin ya sanya shi picking tare da ƙara wayar a kunnen shi. Shiru ya na tsawon minti 2 kafin cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri, ta Allah ki yi haƙuri." Jin ba ta amsa ba ya sanya shi ciro wayar daga kunnen shi, gani ya yi ta katse, numfashi ya fesar tare da kallon sa Auwal da ya tsira masa idanu. Harara ya watsa masa tare da faɗin, "Malam lafiya, bashi ko tara ka tsare ni da idanu?" Murmushi sa Auwal ya yi tare da girgiza kan shi alamar ba komai, kana ya miƙe tare da bin bayan shi ganin ya nufi ƙofa. A natse suka fita harabar gidan lokacin garin ya yi baƙi ƙirin, hadari ya saki iska mai sanyi da sassanyen nutsuwa, kana ƙasa ya ɗauki ƙamshi yayin da bishiyoyi ke rangaji. Ganyayyaki na zuba alamar hadarin na gab da ba da ruwa. Ma'aikata da bayi sai zubewa suke suna ɗibar gaisuwa. Jin dariya da sautin murya ya sa cikin nutsuwa sa Abdullah ya juya daidai lokacin da Mira da ƙawarta suka fito daga cikin sashen Gimbiya Fa'iza. Kallo ɗaya mata ya saurin kawar da kai tare da taɓa baki yayin da yake jin wani irin azababben ɗaci a ƙasan zuciyarsa. Shin ta ya zai yi zaman aure da wannan yarinyar da ba ta da ko ɗigon tarbiyya da kamun kai? Shin ta ya za ta iya tarbiyyantar masa da 'ya'yan shi? Wani irin haushi da tsanarta yake ji a ƙasan zuciyar shi. Cike da yauƙi da kwarkwasa ta ƙarasa kusa da shi tamkar za ta shige cikinsa, cikin salon jan hankali ta riƙo tafin hannunsa tare da faɗin, "My prince, ga ƙawata Fati, ku gaisa."
A fusace ya dago kansa da niyyar surfa mata bala'i, ta saurin sanya ƙwayar idanunta cikin nashi tare da faɗin, "Please my prince." Numfashi ya fesar, ba yabo ba fallasa ya ce, "Ya kike?" Cikin rawar jiki da kwarkwasa Fati ta ce, "Ina lafiya angon, ya shirye-shirye?" Ta yi da maganar tana fari da idanu sosai guy ɗin ya tafi da imaninta. Sa'awul kuwa kallon mamaki ya riƙa binsa da shi tare da kallon Mira da ke taunar cingam ta baza kitson da aka yi mata ƙari da attachment har ƙugunta. Yayin da jikinta ke sanye da wani fitar gown da ya bayyanar da surar jikinta, kana hancinta na maƙale da barima mai ya tabbatar da da ne ya sa Abdallah ya yi mata faɗa sannan ya kora ta gida, amma sai ya ga saɓanin haka. A cikin taɓa baki ya kalli sa Abdallah kafin ma ya yi magana ya riga shi da cewa, "Mu tafi ko?" Murya ta kashe tare da langabar da kai kana ta ce, "My prince, ba ku gama gaisawa ba za ka tafi?" Ko juyawa bai yi ba ya bar wajen, sa Auwal na biye da shi. Cikin sakin murmushi Fati ta ce, "Kai ƙawata, amma gaskiya kin kama dami a kali. Dan wannan guy ɗin duniya ne, ga kyau ga kuɗi ga wayewa, sai dai matsalar shi ɗaya, muskilanci." Dariya ta sanya tare da fari da ido kana ta ce, "Faɗi kanki tsaye, samun miji irin nawa a wannan lokaci sai an tona, shi yasa na shiga na fita, na fita na shiga sai da na raba shi da kowace mace." Ta bi bayansa da kallo a sanda yake shiga sashen Ami, ta wani limshe idanunta tare da ci gaba da cewa, "Maganar muskilanci kuwa kada fa ki manta shi ɗan jinin sarauta ne, idan bai zama muskili ba ya kike so ya kasance? Ni fa bana son namiji mai yawan sakin fuska ma, musamman ga 'yan mata." Dariya sosai Fati ke yi kana ta ce, "Kai Mira, baki da dama, wani kuma ina labarin wannan ƙasƙantacciyar yarinyar 'yar matsiyatan da ke neman kawo miki wargi?" Kallonta Mira ta yi tare da taɓa baki kana ta ce, "Tuni ta tafi babban gari." Fati na ƙoƙarin fita ta furta, "Ikon Allah, wani gari ne haka?" Da ido Mira ta nuna mata sama kana ta ce, "Can sama jannati inda ba a dawowa." Zara idanu Fati ta yi kana ta ce, "Ke Mira, kisa?" Saurin juyawa Mira ta yi ganin ba kowa ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Don Allah kada ki ɗaura min jakar tsaba, kaji su bi ni." Maganar ta mutu a haka. Ta mutu a haka, kasa cewa komai Fati ta yi har suka fita. Gefen Gimbiya Zainab da ta tsira wa TV idanunsa Abdallah ya zauna tare da ɗaura kansa a kan kafaɗarta, cikin sanyin murya ya ce, "Anty Zee, me ya ɗauke miki hankali? Tun daga ƙofa muke sallama baki ji ba?" Still idanun tana kan TV tana kallon tashar TBC News ta girgiza kai tare da cewa, "Kai dai bari auta, wani abin al'ajabi nake kallo, kaga fa yarinya ƙarama yanda take faɗa da harbi tamkar wata namiji."
Sai a lokacin ya kalli TV tare da mai da hankalinsa sosai yana kallon yarinyar da take magana a kai. Murmushi sa Auwal ya yi tare da kallon Gimbiya Zainab da har zuwa lokacin fuskar ta ɗauke da mamaki kana ta ya ce, "Anti Zainab, Black Diamond kenan." Haɓa ta riƙe tare da faɗin, "Kasanta kenan?" Murmushi ya tare da jinjina kai kana ya ce, "Tabbas kuwa, shahararriyar 'yar fashi da ta addabi ƙasashen duniya. Sun yi shura a faɗin Afirka da kuma wasu yanki na Turawa. Ita da ubangidanta a cikin shekara ɗaya sun yi ta'addanci da satar da babu wani ɓarawo da ya taɓa aikata irinsa a faɗin duniya, domin sun sace abubuwa masu tarihi a duniya."
Ware idanu ta cike da mamaki tana mai ci gaba da kallon hoton Black Diamond da ke manne jikin sikirin ɗin TV. Babu abin da ake kallo sai ƙwayar idanunta. Cikin jimami da ci gaba da cewa, gashi har yau babu wanda ya san ainihin fuskarta, gwara ma ita, amma gwamnatin Egypt ya ba da maƙudan kuɗi ga duk wanda ya kawo gawarsa a raye ko a mace, domin duk abin da Duk wani abu na tarihi sai sun sace, duk hatsabibai ne na ƙin ƙarawa, sun sace tunanin mai tunani, amma kuma abin da zai burge ki da su, duk satar su ba sa taɓa mutanen kirki, sai dai waɗanda suka addabi ƙasa.
Kai Anti Zainab ta jinjina tare da faɗin, "Ikon Allah, amma sai nake ganin kamar ta yi ƙarama da aikata irin waɗannan ta'addanci. Duba fa ka ga hotonta, da alama ba ta da wani shekaru ita da ba ta da wani shekaru." Dariya ya sanya kana ya ce, "Ai wannan ba yayanta ba ne, asali ma shi Balarabe ne, ita kuma Ba'amurkiya, amma musulmai ne, duk da wani nau'ikan ta'addanci da fashi babu wanda ba sa yi, har sun yi aure ma tare.
Ikon Allah, Auwal, duk ina ka san labarinsu? Dariya sa Auwal ya kana ya ce, "Ina yawan bibiyar labarinsa a shafukan sada zumunta." Numfashi ta fesar kana ta ce, "To Allah ya shirye su."
Sa Abdallah kuwa baki ɗaya idanunsa da nutsuwarsa yana kan sikirin ɗin TV da
lokacin hoton Black Diamond da Boss ne a kai ana bayanin ƙwayar idanunta ya tsirawa idanu yana kallo. Yayin da zuciyarsa ke bugawa da masifaffen gudu, kana ƙwaƙwalwarsa ta hautsine, tsikar jikinsa suka tashi yayin da fuskarsa ta sauya launi, gaba ɗaya idanunsa suka rikide.
"Kai kuma lafiya ka je ka sa TV a gaba kamar za ka shiga ciki?" Cewar Ammi da fitowarta daga bedroom ɗin kenan. Jin haka ya sa Gimbiya da sa Abu Auwal saurin kallon shi. Ga mamaki sai suka kalli ruwan hawaye kwance a cikin ƙwayar idanunsa, sai sheƙi yake alamar yana motsawa zai iya zubowa. Miƙewa Gimbiya Zainab ta yi tare da dafa kafaɗarsa kana cikin sanyin murya da kulawa ta ce, "Abdallah, wai me ke damun ka ne? Ina lura da kai tunda aka sanya maganar auren nan kake nema ka susuce baki ɗaya, baka da kuzari." Numfashi Ammi ta fesar cikin tsira masa idanu ta ce, "Yanzu irin wannan rayuwar ka zaɓa a kanka Abdallah? Dubi yadda ka rame cikin ƙananan kwanakin nan. Shin me yasa ba za ka ɗauki ƙaddara ba? Sai ka ce wadda za a aura maka dodanniya." Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da sunkuyar da kanshi ƙasa kana ya nuna TV, muryarsa cike da rauni ya ce, "Ammi, ba na faɗa miki cewa tana raye ba, ba ta mutu ba. Ba na faɗa miki jikina na bani tana raye a wannan duniyar ba, ba na faɗa miki cewa za ta dawo gare ni ba?" Cikin rashin fahimta suka haɗa baki wajen faɗin, "Wai akan wa kake magana, wace ce take rayen?" TV ya nuna tare da faɗin, "Nina, Nina ɗita ce, tabbas tana raye ba ta mutu ba, jikina na bani wannan Nina ce." Ba Ammi ba da Sa'awwal, hatta Gimbiya Zainab sai da ta girgiza da jin abin da ya faɗa, shi kuwa cikin gaskiya da gaskiya ya ci gaba da cewa, "Allah sarki Nina amanata. Ashe kina raye, dama sai da na faɗa musu cewa kina raye amma suka ƙi saurare na, na tabbatar yanzu za su yarda da maganata." Zama Ammi ta yi tare da dafe goshinta cikin tsananin tashin hankali, hawaye ya shiga bin kuncinta, muryarta cike da rauni ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha." Sai ta kuma kallon sa Abdallah, hawaye na kwaranya daga idanunta ganin halin da tilan ɗan nata yake ciki. Gimbiya Zainab kuwa cike da tarin tausayi ta tsaya kanta tare da dafa kafaɗarta ta ce, "Ammi, ki yi haƙuri." Me kake cewa ne eh zamani, yarinyar da a gaban idanunka ka ga gawarta, amma yanzu ka riƙa maganar da hankali ma ba zai ɗauka ba. Shin ta ya kake tunanin Black Diamond za ta kasance Nina? Saurin kallonsa sa Abdullahi cikin wata raunananniyar murya ya ce, "Auwal, kallon taɓaɓɓe kake yi min kamar wanda Ammi ke yi min ko?" Kafin ya ce wani abu Gimbiya Zainab da kanta ya kulle ta dafa kafaɗarsa cikin tausayawa halin da yake ciki ta ce, "Haba Abdallah, ta ya kake tunanin za mu yi maka irin wannan kallon? Kawai dai maganar da ka zo da shi ne ya zarce tunaninmu." Kai ya girgiza tare da yin murmushi da ya fi kuka ciwo kana ya ce,
Auwal, ka dubi ƙwayar idanunta ka tuna ƙwayar idanun Nina, domin duk duniya babu mai kalar idanun Nina, ita kaɗai ce Allah ya mallaka wannan idanun, kuma su ne a jikin Black Diamond. Don ta canja ƙasa da suna ba zai sa ta canja a wajena ba. Numfashi Sahul ya fesar cikin ƙullewar kai ya ce, hakan ba zai yi ba zaman Nina ko Turanci ba ta ji, asali ma 'yar ƙauye ce, ba ta da wayewar da za ta zama Black Diamond. Maganar ido kuma kada ka manta Ubangiji ya tsara kamannin halitta iri ɗaya ba ido ba kaɗai. Cikin wani irin fusata da ɓacin rai ya ce, dakata Auwal, wato kallon zararre mara hankali kake min, har kana ce min wai ana kamanni iri ɗaya, to ita dai Nina ita kaɗai ce da wannan idanun.
Zazzafar ajiyar zuciya Ammi ta sauke tare da share hawayen fuskarta, kana ta ɗaure fuska cikin wata kakkausar murya da tarin damuwa ta ce, Abdallah, ina so ka dawo nutsuwarka, ka san me kake yi idan ba so kake a yi mana dariya ba, sannan ka wulaƙanta ni, to ina gargaɗinka da kada ka sake kawo min wannan tatsuniyar. Zai yi magana ta ɗaga mashi hannu tare da cewa, bana buƙatar jin komai daga bakinka, ka shirya bikinka nan da makonni 2. Auwal, ku je ku fara shirye-shirye. Sa'awal kuwa ganin halin da amininsa ke ciki da kuma yadda Ami ta ɗau zafi ya sa jikinsa ya yi bala'in sanyi, cikin sanyin murya ya ce, amma Ammi dan Allah. Hannu ta ɗaga mashi tare da nuna mashi ƙofa. Babu kuzari a jikinsu suka miƙe suka fita, a sanyaye suka nufi sashensa, sai dai lokacin wayarsa Auwal ta hau ƙara, amsawa ya tare da cewa, okay, gani nan zuwa. Kana ya katse kiran, kallonsa Abdallah da ya tsarawa waje ɗaya idanu yayi tare da faɗin, zan je gida, kawu na kira na yanzu. Kai kawai ya gyaɗa mashi kana ya fice. Shi kam cikin sanyi ya nufi sashensa, a kan tusita ya zauna tare da dafe kan shi da dukkanin hannuwansa biyu. Ya daɗe zaune yana saƙawa da kuncewa a wajen kafin ya miƙe. Ya ɗauki Alƙur'ani mai girma ya fara karanta Suratul Yusuf. To wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.